Na fara rubutu ne a lokacin ina primary school, ina primary 5. Lokacin ina ta jin abin kamar wasa, like tun ina 100 level na samu aikin jarida, abin ina ta jin kamar da gaske ne, kamar da wasa ne. Sai lokacin da na fara jin alert, na fara jin kuɗi suna shigo min, to a lokacin na fara cin ribar rubutu. Ni sunana Fatima Dauda Kurfi, wadda aka fi sani da Zahra Muhammad. An haife ni ne a garin Katsina a shekarar 1999, 2nd February. Yanzu haka ina da shekara 20 a duniya. Na fara primary school ɗina a Maryama Ajiri Memorial International School, wadda take a garin Katsina. Daga nan na koma Kidis International School, inda na kammala secondary school ɗina. To daga nan ne sai na shiga Hassan Usman Katsina Polytechnic, inda na karanta mass communication. Ni marubuciya ce, sannan kuma ma'aikaciyar jarida ce. Ina aiki da Voice of Liberty newspaper, sannan kuma ina yin rubuce-rubuce online, da harshen Turanci nake rubutuna. Na fara rubutu ne a lokacin ina primary school, ina primary 5 a lokacin. Lokacin idan na zauna na kalli movies, sai in ce to ai wannan movie din ya kamata a ce ba haka ya kamata a ce ya kare ba, ko kuma in ce ya kamata a ce an yi kaza, an yi kaza a cikin movie ɗin nan. To idan na gama kallon movie din, sai in ɗauko littafi na da biro, sai in zauna, sai in rubuta littafi na, in rubuta nawar story din, amma idea din sai in sa nawa idea din, ba idea din movie din ba. Haka na dinga yi, na dinga yi. To a lokacin akwai English teachers ɗinmu da suke koya min a Maryamu Ajiri. In suka gani sai su ce min, "Ah, Fatima, kin iya rubutu, it's a good thing, you should continue." To haka na ci gaba. A lokacin kuma babana shi kan shi yana encouraging ina. Idan ya siyo newspaper, so shi babana ma'aikacin jarida ne. To idan ya siyo newspaper ya zo, sai ya ce mani in zo in karanta mishi. Sai ya zauna ina karanta, inda ne mistake sai ya gyara min, ko kuma in ya gama karanta sai ya kira ni ya bani in karanta. To haka sai na dinga developing interest. Tunda na taso, babana yana ce min so yake in yi karatun likita. To shi sanya ban ma taɓa sa raina cewa wai zan je in yi art class ba. To sai na fara bin ra'ayin babana in je in yi medicine. To as times goes on, ina ci gaba da karatu na zo JS1, na zo JS2. Lokacin da na rubuta JSC ina, sai suka ce ai art class ya kamata in je saboda kwalwata ta art ce, ya kamata a ce na je na karanta, na yi karatun jarida. To ni lokacin ban san ma me karatun jaridan ba. Kawai dai ni dai na san a lokacin da ina kallon news tare da babana, akwai wasu famous Nigerian journalists da suke bala'in burge ni lokacin. Akwai Fatima Abbas Hassan, akwai Sirius Toba. So lokacin ina kallon su suna burge ni sosai. Sai nake cewa kai, ni ma dai da ma dai ni ce nake casting news ɗin nan a haka. To amma dai babana riga ya samun ra'ayin in je in yi karatun likita. To sai ya kai da science class. Da aka bani art class, sai ce no, ya ce, "Fatima, ai ƙwallo ki tafi ƙarfin art, ki je science mana." Sun ce to, sai na je science class. Har school din suka ce ai su lalle lalle ba za su bani science class ba, saboda ita a lokacin Maryama Ajiri tana amfani ne da kwalwan mutum, inda ta ga ya fi fuskanta idan take kai shi. Ita ta gani lokacin da ke presenting din su debates, ina yin quiz, in dai wani any form of art ne nake yi. To sai ta ce a kai ni art class. Sai baba na ce no, science. Sai suka ce ba sai da ba, sai ya cire ni, sai kai ni Kidis, sai suka bani science class. Sai na ce kuma duk da haka ina science class din, amma Kidis duk da za a yi wani debate ni suke kira, nake zuwa. Da dama na yi representing Kidis a debates. Lokacin da na shiga senior secondary school, na shiga SS1, to a lokacin gwamnan jihar Katsina, former gwamnan jihar Katsina, Barista Ibrahim Shehu Shema, shine yake mulki a wannan lokacin. To a lokacin mutumin yana burge ni dama. To kuma cousin brother ne a wurin mamana. To kuma sai ya zo yayi gwamnan jihar Katsina, kuma irin ayyukan da yake yi sai zama na cewa mutumin yana burge ni. Ina ganin da Katsina take transforming into wani alƙarya guda. To a lokacin sai abubuwan suna burge ni. A kullum na kunna KTTV sai in ga gwamnan jihar Katsina yayi kaza, Barista Ibrahim Shehu Shema yayi kaza. Ha'a, sun ce to why not in yi rubutu akan wannan mutumin? Sai na zauna Na fara rubutu, na fara rubutu, na fara da biography din shi, na fara da abubuwan da ya fara, ya yi stadium, ya yi menene, ya kai yara makaranta, ya yi providing scholarships, abubuwa da yawa da ya yi na rubuta. A lokacin ina da wani corper ya zo yana service a nan Kiddies International School, Mr. Promise. To lokacin shi kuma shi yake koya min English a lokacin. To sai yake min editing. Idan na rubuta, in na zo class, sai in bashi, sai ya min yan gyare-gyaren shi, sai ya ƙara bani wasu ideas, sai in je in rubuta. A lokacin duk gabaki ɗaya Kiddies ba wanda bai san ina wannan rubutun ba, malamai na da har proprietor ɗina na Kiddies lokacin, Usman da Malam, shi kanshi yayi encouraging abu, yayi encouraging ina sosai. Sai ke cewa ai in ma an gama littafin nan ni zan yi publishing din shi. Ya ce zan yi launching, ya kamata a ce students din makaranta na ta yi publishing littafi haka, wanda a lokacin irin wannan rubutu zaki ga manya-manyan 'yan jarida ke yin shi. To na zo na rubuta littafin nan, na kammala shi, na zo na je na ba da za a min editing, because a lokacin ba zan manta ba, akwai wani biography na shi Barrister Ibrahim Shehu Shema ɗin, wanda asalin origin ɗin shi ne na Shema, na su Shema, wanda daga inda suka taso, da biography ne sosai wanda tun kakannin kakanni suka rubuta shi. A lokacin kuma irin an yi shi ne, an rubuta shi in a written form aka yi shi, amma kuma da Hausa ne, kuma tsohuwa ajiya ce. To lokacin kakata ta samo min shi da kuma wasu tsakin hotuna na maman shi da na baban shi, wata dai tsohuwar ajiya ce dai da tun ma lokacin da yana yaro da na auren shi aka samu mun. To a lokacin akwai 'yan jarida da yawa a jihar Katsina suke wannan rubuce-rubucen akan gwamna Shema. To sai da na samu wannan, sai babana ya ce min, "To ai Fatima, wannan ba za ki iya fassara shi ba tunda da Hausa ne." Sai ce min bari a kai ma ɗan jarida ya fassara miki. To a wannan lokacin na gama rubuta littafi na, wannan fassara kawai ta rage min. Zan ce wannan shine ma biggest challenges da na fara sa, first challenge da na fara samu a rayuwata. A lokacin littafin nan da aka kai mishi, tun abu yana sati, sati 2, wata, wata ɗaya, tun yana ma ɗaukan wayan mu har ya daina ɗauka. At long last ma dai sai ya ce ma babana wai ai littafin ya ɓace, ya yi misplacing ɗin shi, ya marasa ina ya aji. Wata rana ina makaranta, ina SS2 lokacin, ina class, sai English teacher ta ce mun, "Fatima, zo." Ina zuwa, ta ce mun, "Kin kalli KTTV jiya?" Sai na ce mata a'a. Sai ta ce na kaman ana sanarwa cewa za a yi launching wani littafi similar to your book. Sai na ce mata an yi? Sai ta ce mun yau za a yi launching din shi da daddare, ki duba, na san KTTV za su sanya. Sun ce mata to shikenan. Da na je gida da dare, sai KTTV za ta fara news, sai na kunna. Na kunnawa sai na gani ana launching littafi similar to my book, komai akan Shema da komai da komai da abubuwan da ya yi, ana ta launching, ana ta siyan littafin nan. The same mutumin da na baya min editing littafi ya ce littafi na ya ɓaci, sai gashi shi ya yi publishing littafi. Lokacin na yi kuka ne kuka, baba na ce in yi haƙuri, ya ce za ki ji Zahara, ya ce ita rayuwa ba a taɓa cimma nasara sai mutum ya fuskanci ƙalubale a rayuwa. Ya ce mu wannan shine first step da zaki taka ki sama. Brothers da suka ce a kai shi kotu a yi, na ce baba na ce a'a, ku ƙyale shi, kan shi ya yi wa. Ya ce ita Fatima wannan shine zai zama wani mataki na farko da za ta taka ta cimma nasara a rayuwarta. Ya ce mai in yi haƙuri in bar wa Allah. Ba zan manta ba, littafin da na fara rubuta a lokacin storybook ne, na sa mishi Return of the Devil. A lokacin Return of the Devil shi ma movie ne na kalla na wata Nigerian actress, Patience Ozokwo. To dama kowa ya san movies ɗinta da take yi, tana fito as a wicked woman. To kuma haka ce tana ta cutar da stepson ɗinta. Da na kalli movie ɗin sai na ce to ai wannan movie ɗin ya kamata a ce ba haka ya ƙare ba. Ina da nawa idea din a cikin kanta. Na gama kallon movie din, sai na zauna na rubuta nawa story din, wanda shi ma step mother ce take cutar da step son ɗinta. To haka ne na zo na gama secondary school ɗina, sai babana kuma sai fara tunanin, "Fatima, ko dai ki je ki yi mass communication." Ya fara tunani, ya ce gaskiya Fatima, ina ga ki je ki yi aikin jarida. Sai na ce mishi to medicine din kuma fa? Ya ce a'a, ki je dai ki yi aikin jarida, ina ga zai fi fitting ɗinki, saboda Ya ga bana cin mathematics, inda za a yi maths amma bana ci, amma inda English ne ina ci English. Sai ce, "To, I think ki je for mass communication, ki je ki karatun aikin jarida." Lokacin sai samu mun admission a Hassan Usman Katsina Polytechnic, ya ce in je in karanta mass communication. Na je na fara a first year ina mass communication, sai na samu, sai na fara rubutu, na fara wasu write ups akan na zama kaman like motivational speaker. Na zama motivational speaker, ina yin write up, ina motivating mutane, ina motivating, ina publishing issue online haka. Har na zo na buɗe WordPress, ina rubutu na, ina publishing, ina rubuta a Facebook, social media, ina sanyawa. To kawai sai ran nan wasu Chinese sai suka min magana a Facebook, sai suke ce min suna ganin write ups ɗina, amma motivational speaker? Sai na ce yes. Sai suka ce na fara ina yin videos. Sai na ce a'a, ina da yin rubutu na, ina publishing. Sai suka ce, "To why not in fara yin video?" Sai na ce a'a, ni ya za a in fara yin videos? Ba ni da ƙarfin yin video, ba ma san ta ina zan fara ba. Sai suka ce min su suna da wani motivational speakers team a China wanda suke na young motivational speakers. Sai suka ce why not in yi joining in dinga yin motivational speaking? Sai na ce ai to ani kuma ina karatu yanzu, video zai mu wuya. Sai suka ce a kada in damu, in dai har zan samu kamera ina yi rubuta write ups dina, in karanta, in yi videos din shi, sai in tura musu, su za su yi min editing su sa a YouTube. To haka aka yi. Ina tunanin ba zan yi ba, ba zan yi ba. Sai na ce bari da in yi. A lokacin na yi wani write up akan how do successful people think, yanda mutanen da suka yi nasara a rayuwa suke tunani. So da dama mutane suna so su zama successful, amma ba su sanya za su zama successful ba, ba su kuma sanya aka yi mutumin da ya zama successful a rayuwa, ya aka yi ya cimma wannan wurin. To na zauna na yi tunani, na yi rubutu akan yadda mutanen da suka yi nasara a rayuwa suke tunani. Da na yi wannan, sai ce to bari in mashi bidiyo. Sai na zauna na mishi bidiyo, na tura musu, suka yi editing suka sa a YouTube. Lokacin na dinga tsalle ina jin daɗi, na ga bidiyo ɗina a YouTube, ya ji daɗi sosai. A lokacin da nuna wa mama na, na dinga tura ma friends ina links je su kalla a YouTube. To daga nan sai na ci gaba, sai na zo na yi na addiction to social media, yadda matasa yanzu da kowa ma dai kai ya zama addicted to social media. Na yi rubutu akan yadda za a yi ka yadda mutane ma suke fara social media da kuma yadda suke zama addicted to it da kuma yadda za a yi su magance wannan matsalai. Sai kuma issue of mutanen da suke voice of the voiceless. A lokacin title da na sa mishi Voice of the Voiceless, ana ta kashe mutane a Syria, su Yemen, su Palestine da Iraq. Ana cases lokacin ana ta kashe mutane a duniya. Sun ci to me zai hana ni in zauna in yi rubutu akan wa'annan yaran da ake kashewa? Yara a Syria ba laifinsu ba ne ba, su ba san abin da yake faruwa ba. Su dai kawai laifinsu shine a lokacin da ke cewa their fault is to be born in Syria. Kawai laifinsu shine an haife su a Syria, amma su ba su aikata komai ba, amma an zo ana ta kashe su, a kashe masu iyaye, a kashe masu wanda yara su ne manyan gobe, su ne muke so su taso su gina kasashensu. To amma yanzu ana ta kashe su, ana ta kashe yara. Sun ce to bari in zama voice of the voiceless, in zama cewa ina magana da yawun wa'annan yaran. Sai na zauna na yi rubutu, na sa mashi Voice of the Voiceless. Na yi magana akan kashe yara da ake, kashe mutane da ake a ƙasashe da dama. Na yi publishing ɗin shi. Lokacin shi ma ya samu like sosai wannan write up ɗin. It's very touching. Na yi magana ne da muryar su ɗin, ban ba zan manta ba. A lokacin da zauna ina rubutu akan abin, har hawaye na yi, so da na ji a zuciya na cewa ni ɗin a ce a cikin su nake kuma nake wannan rubutun. A lokacin da na yi shi, shi ma sai na zo na mishi video, shi ma motivational video na yi shi, ana sa pictures ɗin 'yan Syria ɗin da ƙasashen da ake cutar da mutane, ake kakkashe su. Duk a lokacin ma da nake waɗannan abubuwan, ina 100 level ne a makaranta, ban ma kai ga na kammala karatuna ba. To ina Ina publishing littattafai na online da write-ups ɗina, sai kawai wata rana wani vice chairman da Liberty sai ga write-ups ɗina, sai mun magana a Facebook, sai ce min, "Are you a writer?" Sai na ce mishi yes. Sai yake ce min, to ya za a iya ga write-ups ɗina? Sai na ce mishi ya bani email address ɗin shi sai in turo mishi. Sai ce min to shikenan. A lokacin ban ma san waye shi ba, sai na tura mishi. Da na tura mishi sai ya kira ni, sai yake ce min shi tun da yake bai taɓa ganin 'yar arewa, yarinya 'yar arewa at my age wadda take rubutu with so much talent a ciki, with so much passion a ciki. Ya ce da yawa mutane suna yin rubutu ne don neman kuɗi, amma sai ya ga ni rubutuna da ya karanta shi tsantsar talent ne a ciki da passion for it. Sai ce min shi yana da jarida. Ya ce min, "Na san Liberty TV?" Na ce na san Liberty TV. Sai ce min to shi suke da Liberty TV kuma sannan suna da newspaper, why not in dinga ma newspaper su rubutu? A lokacin na ji daɗi, na dinga tsalle. Ina 100 level a school lokacin, ni ba ma ta su biya ni nake yi ba, kawai ni dai burina in ga rubutuna a newspaper, na dinga jin daɗi. Na ce why not? Ya ce mun to yanzu cikin wa'anda na turo mishi zai ɗauki guda biyu zai publishing. Write up ɗina da na yi wanda na yi ma title "The Pen That Changed Me", wannan write up ɗin ina ga so far har yanzu bani da write up ɗin da nake so kamar shi, saboda shi ne zan ce ma ya yi making ɗina to become more popular a cikin a harkar rubuce-rubuce na, saboda littafi ne, write up ne akan rayuwata, akan wani abu da ya faru da ni a lokacin da nake secondary school, ina SS2. Sai na haɗu da wani saurayi, ya ce zai aure ni a lokacin. To ni kuma babana yana so in yi karatu sosai, saboda ni kaɗai ce mace a gidanmu, yayyana maza, yayyana duk maza ne sai ƙanina. To yana so sosai a ce na yi karatu mai zurfi, amma ni lokacin a cikin littafin ina cewa all I did then was to sing a love song. Ban damu da wai karatun ba, kawai na ce ma babana ni aure zan yi, tun daga shi ina da wanda nake so yake so na so aure nake so na yi. Sai babana tun baya so, baya so, baya so, sai ya ce min to shikenan, I should go ahead with it. To ranan da aka ce ya turo iyayen shi, sai bai turo ba. Baban shi ya ce shi san bai dai aure ba Katsina ba. Abin nan ya mun ciwo, na yi kuka, na yi kuka, na manta da karatu na, na manta da rubuce-rubuce na, na manta ma wace ce ni ga baki ɗaya, saboda damuwan da na shiga a wannan lokacin. Ba na iya komai sai kuka, kuka. Ina da ambitions a lokacin, ina so in zama ƙwararren 'yar jarida, ina son littattafai na su shahara a duniya, amma ga baki ɗaya wannan abin da ya faru da ni sai sa ni na manta da dukkan wata talent da nake da ita, sai aikin kuka a gida. To haka lokaci ya dinga tafiya, dinga tafiya, tun ina tunanin zai dawo ya aure ni, har wata rana kawai na ji zai yi aure. To a lokacin ne na sa raina haƙuri, na zauna. Wata rana na kasa bacci da daddare. Da a lokacin da biro da takarda nake rubutu, to amma sai ta kai ga na fara yi da wayana. Lokacin baba na siya mun smartphone, daga nan ya zo ya siya mun kwamfuta. To da daddaren nan ina ta tunani, na kasa bacci, me zan yi, me zan yi? Sai kawai na jawo kwamfuta na, sai na fara wannan rubutun "The Pen That Changed Me". Na mishi title "The Pen That Changed Me". Na fara rubutun yadda na haɗu da shi saurayin, da yadda abubuwa suka dinga tafiya, da kuma yadda daga ƙarshe familin shi suka yi rejecting ɗina kawai saboda laifina ni 'yar Katsina ce. A lokacin na yi kira ga iyaye da su daina yin abin da suke yi. Idan ɗanka ya samu mace yana so, in dai addinin Musulunci bai haramta maka ita ba, to kada ku haramta ma ɗanku ita saboda wai wani canhi can da mutane suke yi. Na yi rubutu sosai akan wannan abun. To kuma daga ƙarshe sai nake faɗin yanda rayuwata ta canza. Ran nan kawai sai yake ce min, shi vice chairman din na Liberty, sai yake ce min, "Fatima." Sai na ce na'am. Sai ce, "Why not ki zo mu miki interview?" Sai na ce, "Interview kuma?" Sai ce, "To ai ni ban gama makaranta ba, yanzu nake 100 level." Sai ce, "A'a, ai ke ba da qualification ko certificate za mu ɗauke ki ba, za mu ɗauke ki ne based on your talent." Saboda ga lokacin abin da yake ce min, ya ce min, "I am looking for talent."
Ya ce, "I'm looking for talent. Duk inda na je ni talent nake nema, ba na neman wanda za su yi min rubutu don kuɗi, na fi son wanda shi baiwan rubutu gare shi." Sai ce, "Saboda haka ni zan ɗauke ki aiki a matsayi a saboda kwalwanki da kuma baiwan da Allah ya miki ta rubutu." Sai ce, "To shikenan." Suka turo mini invitation letter a email ina, na je na nuna ma babana. Ya ce min, "To ba damuwa," zai kai ni. Ya kai ni headquarter ɗinsu da ke Kaduna. Na je ni da brothers ɗina, muka je aka min interview ɗin. Da ina gama interview nan take suka bani aikin, suka ce sun ɗauke ni as their reporter, zan dinga kuma yi musu rubutu, zan dinga rubuta, sending articles, zan kuma dinga sending reports. Suka mun kuma suka bayi, aka ce min bayan after one week za a turo min da ID card. Lokacin ina ta jin abin kaman wasa, like tun ina 100 level na samu aikin jarida, abin ina ta jin kaman da gaske ne, kaman da wasa ne. Sai lokacin da na fara jin alert, na fara jin kuɗi suna shigo min, to a lokacin na fara cin ribar rubutu. So far, gaskiya na yi achieving abubuwa da dama ta fannin wannan write-ups ɗin da nake yi, domin ko ba komai abu ne mai wahala a wannan lokaci da ake a ce to masu digirin ma ya suka ƙare wurin aiki, ballantana a ce ni tun ina 100 level. Gaskiya being a writer ya kawo min achievement sosai, ya kawo min kuma ɗaukaka da dama a rayuwata. Baya ga ƙungiyar Young Motivational Speakers da ke China da ta ɗauke ni ina motivational speaking, sannan kuma akwai kuma wata ƙungiya ita ma ta China ta Hope Innovation and Skills Empowerment Foundation, wadda take taimakon mata da yara da kuma less privileges. To ita ma sun ɗauke ni aiki a nan Najeriya, muna gabatar da wannan, ba da wannan tallafin. Don recently ma na je primary schools na ba wa mata, yara tallafin uniforms da education materials, da kuma sannan kuma akwai ƙauyuka da muka je muka yi women empowerment. Kiran da nake yi ga mata, yara, ko kuma in ce matasa waɗanda suke da ƙoƙarin su fara yin rubutu ko kuma suke da ra'ayin yin rubutu shine, ni I believe in dreaming big, but I also believe in starting small. In kana da buri, to fara da kaɗan. Lokacin da fara rubutu ban yi tunanin zan kai haka ba, kuma lokacin ba, I'm not after money, ba kuɗi nake so ba, amma da na fara with little, ina yi, ina yi, ina yi, yanzu gashi inda Allah ya kai ni. Saboda haka kiran da nake yi ga masu burin su zama 'yan jarida ko kuma marubuciya kamata shine, kada ki gaza, kada kuma ki ɗauka cewa kuɗi ne komai. A'a, ki fara da baiwar da Allah ya miki, baki san inda Allah zai kai ki ba nan gaba. Na gode. Na saman ya fi kyau. In yi skipping ɗin shi? Na kuma faɗi yanda to masu digirin ma ya suka ƙare wurin aiki, ballantana a ce ni tun ina 100 level light.